Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Hukumar tsaron fararen hula a Najeriya ta aike da jami'anta mata don tsare makarantu a ƙasar. Rundunar tsaro a Najeriya ta nuna takaicinta a bisa kalaman Sheikh Ahmad Gumi da ya yi zargin haɗa kai da wasu ɓata garin jami'an wajen kai wa 'yan bindiga makamai. Sufetan 'yan sandan Najeriya ya sha alwashin ci gaba da taimakawa jami'ansa don aikin tabbatar da tsaro a jihar Kano. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC reshen jihar Kano, ta kammala aikin ƙara mazaɓu tare da bayyana shirin wato ci gaba da gudanar da rajistar katin zaɓe na dindindin. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 13 ga watan Zulqa'ida shekara da 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC reshen jihar Kano, ta kammala aikin fara wato ƙara mazaɓu don sauƙaƙa wa jama'a wajen kaɗa ƙuri'a. Kwamishinan zaɓe a jihar Kano, Riskuwa Arabu Shehu, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce a halin yanzu akwai mazaɓu guda 3,148, yayin da aka samu ƙarin akwatunan zaɓe guda 11,222. Wannan wani mataki ne na wato na sauƙaƙawa masu zaɓe don rage musu cunkoso tare da baiwa kowanne ɓangare damar cin moriyar dimokuraɗiyya. Haka kuma akwai rumfunan zaɓe da aka sauya wa wuri guda 38, daga ciki akwai wuraren ibada da masarautu da sauransu. Hukumar ta ce ta shirya tsaf don fara aikin rajistar katin zaɓe daga ranar 28 da muke ciki. Wannan wato sannan aka sanya ranar 19 ga watan Yuli a matsayin ranar da za a fara bayar da wato ranar da za a fara bayar da rana don ziyartar wuraren da ake rajistar domin ƙarasa ɗaukar bayanan da aka tsara za a karɓa. Haka kuma akwai dama na aika bayanai ta hanyar intanet. Sannan za a sanar da ranar za a fara karɓar katin zaɓen a nan gaba. Hukumar zaɓe wato hukumar shige da fice a Najeriya ta sha alwashin hukunta duk wanda ta samu da karɓar cin hanci. Shugaban hukumar Muhammad Babandede ne ya bayyana hakan yayin da yake kai ziyarar aiki zuwa ma'aikatansa da ke kan iyaka a ƙasar. Shugaban ya sha makamancin wannan furici wanda yake ƙara jaddada cewar ba zai lamunci jami'ansa da ke aiki da hukumar suna karɓar cin hanci daga hannun baƙi masu shigowa ƙasar ba. Shugaban Muhammad Babandede ya zargi wasu daga cikin jami'ansa da karɓar cin hanci daga hannun waɗanda ba 'yan ƙasa ba tare da ba su umarnin zama a cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Idan ba a manta ba, gwamnatin Niger ta yi zargin cewar 'yan bindigar da suka addabi Najeriya ba 'yan ƙasar ba ne. Ko a baya sai da aka jiyo shugaban hukumar shige da fice na wannan furci, wato yana yin wannan furci. Wannan dai ba shine karo na farko da shugaban ke gargaɗi ga jami'ansa akan karɓar cin hanci ba. Rundunar tsaro a Najeriya ta yi martani akan kalaman Sheikh Ahmad Gumi wanda ya yi zargin 'yan bindiga na samun makamai da taimakon jami'an tsaro. Kakakin rundunar tsaro a Najeriya, Onyema Nwachukwu, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa. Ya ce kalaman malamin abin bakin ciki ne sannan abin takaici ne ganin yadda ya alakanta jami'an tsaro da 'yan bindiga. Ya ce kalaman yunkuri ne na ɓata sunan sojojin Najeriya da irin ƙoƙarin da suke yi. Kakakin ya ƙara da cewa ba za su kare ɓata garin da ke cikin jami'an nasu ba, tare da tabbatar da cewar muddin suka samu mutum da yi wa rundunar zagon ƙasa, to kuwa za su ɗauki hukunci kamar yadda doka ta tanada. Sheikh Ahmad Gumi ya yi furucin ne yayin da yake ganawa da gidan talabijin a Rais. Malamin na shiga tsakanin 'yan bindiga da gwamnati musamman don ceto mutanen da aka sace.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Haka zalika kuna da damar bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya. Haka kuma za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Sannan za ku iya bayyana mana labarin abin da ke faruwa a unguwanninku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Sufetan 'yan sandan Najeriya ya yaba wa jihar Kano a bisa yadda ta zamto lamba ɗaya cikin jihohin da ake zaune lafiya a Najeriya. A yayin wata ziyarar aiki da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya kawo jihar Kano, ya tabbatar da cewar Kano gari ne na zaman lafiya tare da yabawa jami'an sa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya miƙa kokensa musamman na rashin samun wadatattun kayan aiki tare da motocin sintiri wanda suke taimakawa wajen samar da tsaro a jihar Kano.
The command needs more manpower for optimal performance, sir. Sir, vehicles, sir. The command has 11 area commands, 47 divisions. The need for more patrol vehicles can therefore not be overemphasized.
Yayin ziyarar ya gana da manyan jami'an 'yan sanda a helkwatar rundunar da ke unguwar Bompai tare da tabbatar da basu goyon baya da kuma kayan aiki don ci gaba da kula da ayyukansu.
Saurari jama'an Kano abin da yake damunsu, kuma a samu a taru a yi hanyar da za a magance wannan abun tare da yawunsu. Shi yasa kamar community policing officers ɗinmu da muke magana, mun ɗauko su ne daga kowane anguwa ko kuma zan ce ƙauye, saboda su za su iya haɗa kai da 'yan sandan su yi aiki tare. Shugaban ƙasa ya ba mu dama mu ɗauki 'yan sanda 10,000 kowane shekara zuwa shekara 6. To ɗan tangarɗar da muka samu, mun yi na shekara 2, amma akwai ɗan rashin jituwa tsakaninmu da Police Service Commission, amma mun gama solving ɗin wannan problem. Insha Allah kwanan nan za mu ɗauki 10,000.
Sufetan 'yan sanda Usman Alkali Baba ya ziyarci gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje tare da jinjina masa a bisa yadda yake bayar da gudunmawa wajen tabbatar da tsaro a jihar Kano. Har ma ya ƙara da cewa nan gaba kaɗan gwamnatin Kano za ta zama abin koyi a ɓangaren samar da hanyoyin da za su taimaka wa tsaro a zamanance. Yayin da yake jawabinsa, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da cewar aikin samar da tsaro yana wuyan kowa. Gwamna Ganduje ya ce gwamnatinsa na amfani da dukkanin ɓangare na al'umma domin neman haɗin kansu tare da samar da hanyoyin zamani don wanzar da zaman lafiya a lungu da saƙo na jihar Kano.
Babu shakka muna amfani da masu unguwanni da dagatai da hakimai da limamai da masu faɗa aji da matasa da mata, duka mun sa su a dunkule ɗaya wajen tabbatar da wato tsaro a kowane ƙauye, a kowane gari, a kowace unguwa da kuma local government da ma jihar gabaki ɗaya. Sannan mai girma IGP, na maka bayani game da amfani da na'urori, domin maganar tsaro a Najeriya ta riga ta shiga wani irin wato mataki wanda yake buƙatar ilimi sosai da sosai kafin a shawo kanta. Saboda haka muna amfani da na'urori iri-iri domin mu tabbatar cewa wannan jiha mun ba ta tsaro yadda ya kamata. A manya-manyan hanyoyi da suka shigo birnin Kano, mun riga mun gina ɗakuna wanda jami'an tsaro suke kwana a ciki, kuma yadda suke zaune a wannan guri duk abin da zai faru ko da daddare ko da rana a shirye suke. Sannan uwa uba dajikan da suke a jihar Kano, duka wannan Mun riga mun ɓullo da wasu dabaru na tabbata cewa 'yan ta'adda ba za su iya zama cikin wannan dazuka ba.
Bayan ziyarar da sufetan 'yan sanda ya kai fadar gwamnatin Kano, ya ziyarci wasu ayyuka da ake yi a helikwatar rundunar 'yan sanda ta Kano. Shugaban 'yan sandan ya kai ziyarar ne a jiya bisa rakiyar wasu manyan jami'an 'yan sanda daga ɓangare daban-daban a helikwatar rundunar da ke Abuja. Hukumar kare fararen hula a Najeriya ta aike da dakarunta mata domin kula da makarantu daga masu satar mutane. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce ta samu umarnin haka ne daga ma'aikatar harkokin cikin gida, wanda ta umarci su fito da sabon tsari domin tsare makarantu da ɗaliban da ke ciki. Hakan ya biyo bayan yawan hare-haren da ake kaiwa makarantu a jihohi daban-daban na Najeriya. Shugaban hukumar ta ƙasa Ahmed Audi shine ya bayar da umarnin tattar jami'an hukumar na jihohi daban-daban tare da basu horo na wata guda, wato kan yadda za su tsare makarantun. An tura jami'an tare da basu kayan aiki domin kawo ƙarshen satar ɗalibai a Najeriya. A baya sai da hukumar ta bayyana adadin makarantu mafi yawa da ka iya fuskantar hari daga 'yan bindiga. A arewacin Najeriya ana fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda ake sace ɗalibai da malamai, wanda har ta kai wasu lokutan ma ake kashe su tare da jikkata wasu. Ɗalibai da dama a makarantu daban-daban ne ke hannun 'yan bindiga a jihohi daban-daban a halin yanzu. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a Najeriya FRSC, wato FRSC, ta nesanta kanta daga wani shafin yanar gizo da ake turawa da nufin ɗaukar ma'aikata ko sakin sunayen ma'aikatan da aka ɗauka. Kakakin hukumar a Najeriya BC Kazim ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar yau Alhamis a Abuja. Hukumar ta ce sam wannan shafi ba a ƙirƙira da wato da aka ƙirƙira ana amfani da shi ne don yin damfara, ba daga wajensu yake ba. Haka kuma hukumar ta ja hankalin al'umma da su kasance masu taka tsantsan ga irin shafukan yanar gizo da ake turawa da sunan hukumar. Sannan ta nanata cewar akwai hanyoyin kafafen yada labarai amintattu da suke amfani da su idan shirin hakan ya taso. Wasu shafuka ne a kafar intanet da ake turawa da sunan ɗaukar ma'aikata a hukumar ko kuma duba sunayen ma'aikatan da aka ɗauka aiki a hukumar, wanda ta ce sam bata san da shi ba. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Bala Fage, Masuda Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.